Bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
AP Sound Record.
A'a, Walid, kana gida kenan. A yayi kyau. Kana karatu ne? Ai kyau wallahi. Me kake karanta? Ok, ba laifi. Gaskiya na yi murna da farin ciki da na ganka a cikin wannan halin karance-karancen. Gaskiya na ji daɗi sosai a raina. Eh, a yi ƙoƙari sosai kamar yadda a baya na yi ma bayani game da karatu. Mutum fa ba zai zama wani abu ba a rayuwa sai ya haɗa da karatun nan. Babu karatu ba za ka taɓa ji wani ya zama wani abu ba. To don haka ka mai da hankali akan karatu. Karatu da kake gani gishirin rayuwa ne. Tafiya sai da shi. To don haka ka mai da hankali. Kuma maganan Ummar kama ina ganin Allah yadda za ta bayyana ba da daɗewa ba. Eh, ka ci abinci ma kuwa?
Eh, na ci abinci.
To yayi kyau. Masha Allah. Ni Musa abokinka kuwa yana nan ma?
Eh, ni jiya ne ko shekaran jiya ma ya zo. Ya zo ya tambaye ka, ya ce ka fita kasuwa.
Ikon Allah. Yayi. Yayi ba laifi, masha Allah. To, da Allah ka mai da hankali kamar yadda na gaya ma a game da neman ilimin nan naka. Ina so ka ba da ƙwazo sosai, ka jajirce. In ya so Allah ya sa ka yi WAEC ɗin, sai mu ga me ya kamata a yi kafin wannan lokacin. Ni ina so ma in shiga daga cikin ɗaki, ina da wani ɗan uzuri kaɗan. Shine ma ya kawo ni gidan. To, masha.
Jawo fitina, mutuna da halin da mu faɗa a baya. Gari ya
Mutumina, ya kai ne?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Jin daɗin ka?
A wajen ka ne.
Masha Allah, lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah, gida.
Lafiya lau. Ya zafi zafin nan da yanayin gari?
Kai, zafi ana fama da shi. Ya, na ga ka kira ni, lafiya kuwa?
Lafiya ce mana. Kawai dai ogan nan ne fa ni har yanzu ina tantama da shi.
Wani ogan kuma?
'Yan mana.
Ok. To me ya faru ma?
Ai, maganganun sannan fa ni ban yarda da su ba. Anya ba wani abu yake shirya.
Kai a A iya tunaninka kaga yan magoci zai kula yarinyar nan ne wai?
Anya baya san Zai aikata magan da ƙalubale gare ka aka fa yake ne.
Kai, bari ka jin gama wani abu ɗaya da baka sani ba. Da a ce kana zuwa studio anytime, da ka gane wa idanunka.
Ka san ma'anar ƙalubale ko?
Ko da wannan dan sabida wayarsa ba ta shiga hannunka, da ka kalli contact ɗinsa na WhatsApp ɗin ma sai abin ya baka.
Zan kwamushe ta kwana ta shiga nan, zan mata bincike kamar EFCC, bari in gaya maka.
Ya yi kyau. Ka gama ko akwai abu?
Akwai.
Dan ni in baka da aikin yi, dan
Akwai wani abu again yanzu, batun yarinyar nan ne.
Wata yarinya kuma?
Sake raka ni a kafa sare.
Bai.
Aisha mana, idan ba wata Aisha wata
Kai fa bari ka jin gama abu ɗaya. Ka bani harkar yarinyar nan. Dan ni abu da harkar yarinyar nan tsakani da Allah bana ciki.
Daba ne ma za mu iya mu kafa ta.
Kai tsaya, ba wani iskancin da aka fi mu fa. Ni har Legas na zauna ƙarƙashin gada a ƙwaci wannan a suke wannan da sauransu, ba abin da ba mu yi ba.
To a ɗauko wannan dabar a kawo ta.
A'a, mu yanzu muna fama ne da abin da ya shafi kanmu. Muna ta nan ta nan, ba wai harka ba ce ta daba ko ta iskanci ba ne a nan. A da Allah yanzu in baka da abin yi, ni kaga tafiya ta, saboda yanzu zan je Faransa, yana da abin yi. Kaga.
Hijira, ku ji labarin hijira ta. Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira. Wayonin masoyana, ku ji labarin hijira ta.
Daga nuna masa yarda kawai, halas ya ci amana ta gaba ɗaya yanzu.
Na bashi lemu na 30,000. Na ɗauko fus ɗin mutane na bashi. Ba fus ɗin ba, ba lemun ba. Kawai ya tashi cin amana kenan na ɗan adam. Ka yarda da mutum ba zai yiwu sam sam a rayuwar nan ka yarda da mutum ba. Wani irin rayuwa ne wannan ya Allah? Wani irin rayuwa ne? Ba amana kenan. Ya zo ya same ni simi simi ya shiga ƙarƙashina. Shi ai waye waye zai yi zai meme, ashe shi daman cin amana da salon yaudara ya gani baƙo wai nufin shi. To ya san ni ba baƙo ba ne, mai kuɗi ba baƙo ba ne. Na ba zai yiwu ba. Na kai 30,000 ba wasa ba ne. Ana cikin wani ƙangin rayuwa. Ana cewa ya fatahu ya razaku kuma ya zo ya ce zai ci amana na. A ƙarya yake wallahi. Zan je mai gidansa da ya haɗa ni ya kawo min shi, zan je in karɓi hoto nan in nema in bazama a garin nan ko a ina yake in nemo shi. Don wannan ai cin amana ne. Wannan duk inda yake sai na nemo shi in Allah ya yarda. Ya zai ci amana na ne? Ha! Hai, yarda da mutum ya ka zo baka da aikin yi an maka abubuwa iri-iri ka ni ma da laifina. Me yasa na yarda da shi? Kai! Amma zama haka ba zai yi ba. A duk abun da za a yi ba, yaron nan zan je in neme shi. Duk yanda za a yi zan je in neme shi. Ina! Wannan ƙarya ne. Ƙarya ne wannan. Ina! Kai, zan je in nemi yaron nan. Zaman gidan ma ni ba zai yi mun ba ai. Bacci ma ba na iya yi. In na kwanta kawai shi nake tunawa a raina, wani irin masifa ne daga yarda kawai. Ya sa ni cikin wani hali ha'ula'i. Ha! Zan je in samu mai gidansa. Ina zai biya ni. Na kai. Ko bari in shiga ma dai in fito.
Komai ya yi farko, na san zai yi ƙarshe.
Shikenan.
Godiya a gun sarki rabuwa, bai manna san bai gazawa. Da ya tsara komai, a sannu babu maimai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya?
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mutan gida? Da fatan kowa lafiya ko?
Duk suna nan lafiyansu ƙalau. Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Lafiya da sassafe ina ganin ka a ƙofar gida.
Eh to in ka gani da sassafe kai ma ka san da matsala ai.
Matsala kuma.
Eh, mashin ne ya sa ni gaba. Ya sa ni gaba.
Allah sarki.
Sau biyu na sauke masa injin. Har yanzu bana jin daɗin aiki da shi.
Har sau biyu.
Har sau biyu na sauke masa injin. Yanzu haka ma ni tunanin barin garin ma kawai nake yi.
Yanzu ina mashin ɗin yake?
Yana ƙofan gida.
Yana nan a ƙofar gida.
Mm.
To ka san abunka da ƙarfe bayi da garanti.
Haka ne.
Ka gane?
Gaskiya ne. Haka ne.
A sakamakon idan ya ɗan tashi tsufa, ka san dole ne ya ba da matsala.
Mm. Haka ne.
To ka bar ma in ya tashi tsufan ma ko da sabuwar ƙarfe ce tana iya ba da wannan matsala.
Eh. Haka ne.
So amma abin da nake so na ja hankalinka a nan shine ka yi haƙuri.
Eh.
Ka yi haƙuri, ka ji? Ka lallaɓa, ka aje tunanin barin gari ɗin a gefe.
To.
Kana ji na? Eh, ka kwantar da hankalinka ka ci gaba da aikinka. Sakamakon ina ma tunanin nan ba da jimawa ba yayan naka ma zai shigo. In sha Allahu da zaran ya shigo za mu san yadda za mu yi ko da sabuwa ce mu canza maka ita.
To shi.
Ka ji ko?
Ba matsala.
Ka kwantar da hankalinka fa.
To.
Ka yi haƙuri.
To shi kenan.
Ka san sha'anin rayuwa ta yau fa sai a hankali sai haƙuri.
Haka ne.
Mun shigo tsadar rayuwa. Ka gane?
Gaskiya kam.
Gashi kai da ka riga da ka sani kuma gashi kuna aikin mashin mai ma gashi yadda take.
To ka duba fa.
To ka yi haƙuri.
Ga tsadar mai, ga mashin rashin abun nan ingancin mashin.
Ka daɗa haƙuri ka ji?
Eh.
Ka daɗa haƙuri.
To.
Eh, ka gane ko? Ka kwantar da hankalinka.
Ba matsala.
Idan ka koma kawai ka ɗauka mashin ɗin ka ci gaba da aiki, ka lallaɓa har izuwa yayan naka in ya shigo.
To shi kenan.
Ka ji ko?
To shi kenan.
In sha Allahu ina ma tunanin nan ba da jimawa ba zai ɗan shigo nan da ɗan wani lokaci.
To shi kenan ba matsala.
Eh, ka yi haƙuri ka ji?
To shi kenan.
Ka san ƙarfe sai haƙuri.
Haka ne.
Eh, ba komai, ba komai sai a yi haƙuri ka ji?
Shi kenan. Ba matsala.
Za ka koma gida ko?
Eh, zan koma yanzu, zan koma gida.
To yayi kyau.
To shi kenan.
Na gode ko? A gaishe da mutanen gida.
Aha, na gode.
A yi haƙuri fa.
To za su ji insha Allah. Ba matsala.
A yi haƙuri. Ka san ku yanzu yaran yanzu ba ku da haƙuri.
Ba matsala.
Eh, ku dinga haƙuri fa.
To ya muka iya. Mm.
Eh, ka san ba ɗan lallaɓan ba ba zai yi ba.
Kenan. Haka ne.
Eh, a gaishe da gida.
To shi kenan.
In ka je fa ɗauki mashin ɗin ka fita aiki.
To shi kenan.
Ka ji ko? Ni ma dai gashi ina son fita aiki.
Ba matsala. To shi kenan.
Eh, kada ka yi wasa fa.
To.
Yauwa. Aha, masha Allah. To na gode ko? A gaishe da gida.
Rayuwa bayan hijira mu taimaka wa juna. Rayuwa bayan hijira mu tausaya wa juna. Bayan hijira mu taimaka wa juna. Akwai ‘yan uwa da sun rasa komansu, da hakan akwai ma rayu a hannunsu. Kuma ba ƙarfin aiki mu dube su.
Mu share hawayensu su mance bakin ciki rayuwa bayan hijira.
Ya aka yi Walid, ka shigo ne?
Eh, na shigo.
Ya yi kyau.
Yanzu na tafi kasuwa ma shi ka zo gida.
Wallahi ka san wannan yaron bai da lafiya, na ce to bari tun da zan zo anguwa dubiya. Daga nan ma tun da azahar ya yi in shiga gida na yaro wallahi na yi sallah tukuna in tafi kasuwa. Ya yi kyau, lafiya dai?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Dama ina son tambaye ka ne, abokina abun nan Musa wannan.
Musa, eh.
Akwai kawun shi ya buɗe mun shago ko ma dai yayan shi haka.
Kawunsa ne.
Ya buɗe mun shago.
Kemis ɗin nan ba?
Eh. To shine ya ce in ban da aiki in ɗan dinga zuwa ina taya shi.
Eh, yanda ka yi ai daidai, haka ake so duk yaro ya kasance, kuma na ji daɗin hakan da ka yi ɗin, na kuma yaba da yanda ka yi. Haka ake so duk yaro ya kasance, duk motsinsa abin da zai ya kasance mahaifansa sun sani. Kuma ƙoƙarin yunƙurin sanar da ni da kai ɗin na ji daɗin shi sosai. Eh, ba laifi. Kuma Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a. Amma kuma kar ka bari ka zuwa kemis ɗin ya hana ka ƙarasar da karatu. Kar kuma ka zo kana tsallaken yau karatu gobe babu karatu. Bai yi ba. Ka ji? Eh, ba laifi. Na ji daɗin hakan. Ya yi kyau, Allah ya taimaka.
Kira na Masoya 'yan uwana, 'yan garin Gamboru da ke ko'ina.
Tashi in je in kalle shi.
Mu tashi mu taimakawa a dukan juna. Da abin da Allah ya hore a kun ji ikhwana. Mu taimakawa juna ba dare rana.
Ma kin fito waje?
Wallahi ka zo nan. Zafi ne yayi yawa wallahi, shi yasa na fito waje na zauna. Ina ka samu wannan abokin naka ne?
Abokina wanda tun mun tashi ana mun tafi tare da shi.
Tun kun tashi kuna nan tare da shi?
Eh.
Waye ne wannan to a cikin yaran da kuka tashi?
Ahmad ne. Kwanaki ya tafi Lagos.
Ah, Amin ne girma haka kuma ya zama fitsararre haka?
Tafiyan shi Lagos ɗin ne ya zama haka.
To Allah ya shirya mana zuri'a. Ka ce mishi an gode har da wahala haka da ɗawainiya.
Wallahi.
To Allah ya saka da alheri, amma gaskiya irin abokanan nan ba na so kana harka da su.
Wallahi shi ma tafiyan shi nan ne fa gabaki ɗaya ya lalace. Sai harka can mutum ya ji hankali ba.
Ina ya je? Ina ma ya ce wai ya je?
Ya je wai Lagos.
Le, daman Lagos ɗin yana ɓata yara sosai.
Ya ce miki
To Allah ya shirya mana zuri'a. Allah ba mu lafiya. Amma gaskiya ka kiyaye kanka game da irin tarkace-tarkacen samarin nan.
Eh to.
Ban na so. Ka kula da rayuwarka, kun ga ku marayu ne. Allah ne yake tare da mu.
Rayuwa bayan hijira. A rayuwa bayan hijira mu zan masu taimakon juna.
A rayuwa bayan yin hijira mun zama masu taimakawa juna.
Rayuwar nan ba zai yiwu in zauna haka in zuba ido ina ganin wannan yaron yana tafiyar da rayuwarsa haka ba. Gida ba kowa, ga Jummai tun da ta tafi mun yi cigiya, mun yi cigiya, abin ya gagara. To menene mafita? Kai. Mafita shine kawai in je in samu abokina Malam Bala in gaya mai halin da ake ciki kawai tun da ba ta samu ba yanda muke so. Kawai ko wata ce a je a samo mun, ko kuma in je in nema a san yadda za a yi. Kai, haka ne ma mafita kawai. Tun daga ka ga wannan ɗakin yana nan empty. Walid dai wancan ɗakin ya ishe shi. Daga bani shawara ka kama sana'a, na kama sana'a, abun ya fara kyau. Kawai na fita na je na dawo babu ita a gida, mun rasa ina ta yi, an yi cigiyar ya gagara. Ka ga fa azumin nan har ya wuce fa. Sai dai maƙota da 'yan uwa da abokan arziki suke kawo mana ruwa muna sha. In mun ƙoƙari mun ɗan dafa wani abu a gidan nan sai dai shinkafa da wake garau garau mu ɗan ci ko taliya. Amma kunu ai sai mata. Gaskiya wannan abun ba zai yiwu ba. Ka ga rayuwar yaron nan yadda ta kasance. Kullum yana cikin tunani, nazari, da uniform wannan sai dai a wanke mishi ya saka. Amma yanzu sai dai an yi abun nan yayi ya ɗan jijjiƙa kawai ya sa ya tafi makaranta. Gaskiya rayuwa ba za ta yi da haka ba tunda ina da ɗakuna empty. Kawai neman wata za mu yi ta zo ta shiga ciki. Kawai shine mafita. Ma in na samu abokina Malam Bala kawai duk yanda za mu yi a san yanda za a yi. Eh, Tashi ma zan yi in je in samu Malam Bala, bai kamata in zo na ina ta maganganu na ni kaɗai ba, kar wannan yaron ya shigo ciki ya ce to.
Mun zan masu taimakawa juna.
Ni abin da na sa raina gari ya zarce na da shukar da nake in hore na akota Yahuda. Allah ka cikan buri domin sayyidil bashari. Ya Allah ne roƙo ka amshi roƙona domin sayyidi da manzo ɗan Amina, ka ba mu zaman lafiya ne ɗorewa, sannan ka nufe mu.
Alo, yaya? Lafiya? Lafiya galau. Gamboru lafiya galau wallahi. Yaya, kwana biyu ina ta kiran layinka baya shiga. Wallahi. Yana nan yana kofan gida yaya. Kai ka bari. Wai dan Allah yaya, yaushe za ka zo? Yaya, mashin wannan ya sa ni gaba wallahi. Ba abin cewa. Cikin sati na za sati 2 ɗin nan. Allah tsare. Allah tsare yaya. Allah kau da idon maƙiya. To shikenan. To shikenan. Na gode. Na gode yaya. Hai. Masha Allah. Na gode wa Allah. Yaya na zai dawo.
Bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira. Wayonin masoyana, ku ji labarin hijirata.
Ya Allah ne roƙo ka amshi roƙona domin sayyidi da manzo ɗan Amina, ka ba mu zaman lafiya ne ɗorewa, sannan ka nufe mu da samun arziki, ka kore mana damuwa da ma kai kake korewa.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan